Shahararriyar jarumar fina-finan Hausa Nafisa Abdullahi ta bayyana dalilan da ya sa ba a ganinta a fina-finan da ake yi a yanzu, wanda hakan ta ce yana da nasaba da yadda kasuwar fina-finai ta tsinci kanta a ciki, da kuma yadda su kansu mashirya fina-finan Hausa suke gaza mai da kuɗaɗen da suke kashewa wajen shirya fim ɗin. Wannan ne dalilin da ya sa aka ga tsaikon fuskata daga cikin jerin fina-finan da ake yi a wannan shekarar. Amma kuma nan gaba kaɗan za a ga sabon fim ɗinmu mai dogon zango, wato Labari Na, wanda za a fara haska shi nan gaba kaɗan. Sai da kuma a wata hirar da jarumar ta yi da gidan jarida na BBC, ta bayyana cewa tana da burin yin aure kamar kowanne mutum, kuma nan gaba kaɗan masoyanta za su sha labari. Wal'alla a iya cewa burin yin auren Nafisa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ba a ganin fuskanta a cikin jerin sababbin fina-finan da ake gabatarwa a yanzu. Jaruma Nafisa Abdullahi ta yi wannan albishir ne a hirar da ta yi da BBC yayin ziyararta ta musamman a ofishinsu na Abuja. Jaruma Nafisa Abdullahi ta ce ta fito a fina-finan Kannywood da dama, wanda kuma ta yi da manya-manyan jarumai waɗanda tauraruwarsu ke haskawa. Jarumar dai bata bayyana takamaimai lokacin da za ta yi aure ba, sai dai ta ce, "Aure kamar yadda na saba faɗa kullum lokaci ne na Ubangiji, amma kuma haɗe da niyya. Ina da niyya a raina, amma lokaci kawai nake jira." Da aka tambaye ta menene sunan tauraron kuma ko yana ɗaya daga cikin jaruman fim, sai ta yi dariya kuma ta ba da amsa kamar haka: "Ba shi da suna, mai rabo ne kawai yana gefe." Sai dai kuma tun gabanin wannan hirar da jaruma Nafisa Abdullahi ta yi da gidan jarida na BBC, wanda kafin wannan lokacin ta sake yin wata tattaunawa ta musamman da gidan jaridar, inda shahararriyar jaruman ta fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Nafisa Abdullahi, ta bayyana cewa sun ɗauki tsawon lokaci ba sa tare da abokin sana'ar ta jarumi Adam A. Zango, wanda tun a baya shi ake raɗe raɗin suna soyayya da ita. Jarumar ta bayyana hakan ne a wata hira ta musamman da kafar yaɗa labarai ta BBC, inda ta ƙara da cewa dama Allah ne ya haɗa mu kuma yanzu ya raba mu. Kusan shekaru 4 kenan ko 5 ba ma tare da abokin sana'a ta Adam A. Zango, kamar yadda Allah ya haɗa mu kuma yanzu gashi ya raba mu. Zama ne kawai ya zo ƙarshe, ba wai don mun ɓata ko mun yi rigima ba, in ji jaruma Nafisat Abdullahi. Har ila yau an tambayi jaruma Nafisat Abdullahi shin ko yaya alaƙata da Adam A. Zango take a yanzu? Sai ta ce, alaƙata da shi ba soyayya ba ce, abokin aiki ne kawai. Idan ba mu haɗu a wani wuri ba, to za mu haɗu a wani. Duk da cewa mun fi yin aiki tare kuma ana yawan ganin mu a tare da shi ko da ba a lokutan ɗaukar fim ba. A baya dai an sha zargin alaƙar soyayya tsakanin Nafisa da Adam A. Zango, inda aka sha ganin su tare a bainar jama'a da kuma fina-finai masu yawa da suka taka rawa tare a matsayin jarumai kuma masoyan juna guda biyu. Ku ci gaba da bibiyar tasharmu domin samun labarai da rahotanni, ku kuma danna subscribe, like, ku yi comment, sannan ku yi sharing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.